Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taofiq, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sweetie na ga yarinyar ta cika rawar kai ne, shi ya sa na gwada mata nawa salon. Don ta san ni ba a min iskanci da tsiwa, don na ga hakan tattare da ita. Ko ma dai meye, ka kiyayi taɓa musu lafiyar yarinya. Tom ya faɗa a taƙaice. Motsi ta fara a hankali, da sauri Sweetie ta miƙe don sanarwa likita, don ya faɗa musu cewa tana farkawa a kira shi. Fita ta yi tana faɗin, ka zauna a wajenta, bari na kira likita. Bata tsaya jin amsarsa ba, tuni ta fice. A hankali ta fara buɗe idanunta da take jin sun mata nauyi sosai. Har ta buɗe su a kansa da ke zaune a ɗaya kujerar da ke ɗakin. Yana danne-danne a wayarsa. A zabure ta miƙe tana ƙara ware idanunta, leƙe-leƙe ta fara kamar wadda take neman wani abu. Tuni idanunta suka cika da ƙwalla, gani ta yi kamar wani marin ya zo ƙara mata. Tuni ta fashe da kuka, kukan da ya ji tana yi ne ya daɗa ɓata masa rai. A hankali ya miƙe ya zo inda take. Cike da tsawa ya ce, ke, ba na son shashancin banza. Uban me aka miki da za ki cika wa mutane da banzan kukanki? Bari ki ji ni, ba na ɗaukar raini, don haka tuni ki kama kanki. Don na ga yana rawa, in ba haka ba kuma ni zan daidaita miki zama. Banza kawai. Daga haka ya ja dogon tsaki ya yi waje, don sam ko kaɗan yarinyar baffan nasa ba ta masa ba. Ko kallon ta ya yi ransa ɓaci yake, duk da hakan ba halinsa ba ne ƙin jininsa. Amma ita sam jinin nasu bai haɗu ba. Ni kam na ce dama kai akwai wanda jininka ya haɗu da nasa ne? Ai sai dai su Ali. Kicibis suka yi da Sweetie da Doctor. Baya ya koma domin ya ba su hanyar da za su shigo. Sweetie ce ta ce, ya za ka fita ka bar min ita, kai da na baka ajiyarta? Kansa ya sosa ya ce, zan ɗan amsa waya ne. Wucewa kawai ta yi don ta fahimci ƙarya ya yi mata. Doctor ne ya sake duba ta, ya tambayi me take ji yanzu. Kaina ke ciwo sosai kamar ana sara min da adda. Ta faɗa kamar za ta yi kuka, hakan ya sa ya sake ɗaura mata wani ruwan. Take ta sake komawa bacci. Sweetie zama ta yi, ta yi jigum tana kallon ta, tausayinta ya daɗa kama ta. Yana fita suka bar hospital ɗin, gida suka nufa, yana shiga bai taras da kowa a falon ba. Part ɗinsa ya nufa, ya sake wanka, ya sa kayan bacci, ya yi kwanciyarsa hankali kwance. Tun da su Samha suka dawo take neman hanyar da za ta bar gidan, amma ta rasa. Anty Sa'a ta kira ta sanar da ita akan ta kira ya Taofiq ta ce tana son ganin ta. Dariya ta yi musu sosai ta ce, Allah shi ƙara. Da ya sauka a can kuma ita ba ruwanta. Ta yi ƙit ta kashe kiran, ganin sun dame ta da kiran ma ta kashe wayar gaba ɗaya. Jawad ya fi kowa shiga damuwa akan rashin lafiyar Nabiha. Sosai yake jin haushin ya Taofiq, don wani sa'in haka suke kiransa. Ya MT, don wani sa'in haka suke kiransa. Ya Sayid da aka gaya masa bai ji daɗi ba, don sai da ya nuna wa Taofiq ɓacin ransa, amma shi ko a jikinsa. Washegari tun safe su Samha suka gama komai, suka haɗa nasu. Suka haɗa na su Sweetie a basket, haka na Taofiq ma da na Papa. Kame-kame suka fara ta yadda za su sanar wa Taofiq tafiyarsa asibiti, don sun san in suka tafi ba su sanar masa ba, nan ma laifi ne, ga shi kuma tsoron zuwa tada shi suke, don sun san haka nan laifi ne, dole suka nemi waje suka zauna. Sai wajen 10 sannan ya fito, sai baza ƙamshi yake. A tare suka gaida sa, Huda ne ta ce, ya Taofiq, dama zaman jiran ka muke, za mu sanar maka za mu je hospital kai wa su Sweetie abinci. Kamar ba zai yi magana ba, don har ya kai ƙofar fita, sai kuma ya ce, babu inda za ku je, ku kawo min basket ɗin cikin mota. Ya faɗa ba tare da ya juyo ba ya fice. Babu yadda suka iya, dole suka kai masa suka juyo. Samha kamar za ta yi kuka, don ba haka ta so ba. Ta so in ta tafi mominta ta zo ta bi ta ta gudu ko ya Sayyid. Da sallama ya shiga cikin ɗakin da suke, Sweetie ne a ɗakin, sai Anty Sa'a da ya Sayyid da su Nazmar. Gaba ɗaya suka amsa masa, ya shigo tare da ɗayan yaronsa da ke riƙe da basket ɗin abincin. Risinawa ya yi ya gaida Anty Sa'a da Sweetie, sannan suka gaisa da ya Sayyid. Su Nazmar suka gaida shi. Kallon gadon da Nabiha take yi ya ganta zaune kamar ba ta yi ciwo ba, a zuciyarsa ya ce, munafuka.
Dama ai lafiyarki ƙalau, ciwon munafurci ne, kin sa mutane jelan asibiti haka kawai. Wallahi sai na yi miki hukuncin zuwa asibitin da kika sa na yi ta jele. A fili kuma ya furta, "Sweetie, ga breakfast ɗinku, I hope za mu iya tafiya ko?" Eh, za mu iya tafiya don sun ba mu sallama. Dama zaman jiranta muke ta gama shan tea sai mu tafi, sai kuma ga ka. Ƙara kallon ta yayi, karaf suka haɗa ido, ba zato ba tsammani ta rabka masa wani harara wanda bata san yaushe ya yi karambanin suɓucewa ba. Ido ya zaro alamun ni kike harara? Kansa ya girgiza sannan ya kalli Sweetie ya ce, "Ku tashi mu tafi kawai, ai ina tunanin ta kammala." Waje ya fita, nan suka fito su ma suka nufi gida gaba ɗayansu. Sai da ya tsotsi bakin son ransa duk yakushinsa da take, amma a banza, sai da ya bari don kansa. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Me haka yaya Sadiq? Ka mance ni ƙanwarka ce? Wallahi kar ka ƙara min irin wannan abin, in ba haka ba kuma zan je na sanar wa su Baffa, wannan ai iskanci ne." Ta faɗa cike da ɓacin rai, murmushi ya yi yana jan sajensa. Ya ce, "Yarinya kenan, kin ji daɗi za ki wani lauye da kukan munafurci. Zancen za ki gaya wa Baffa, kin jima ba ki faɗa ba, ai sai ki bari na yi mai gaba ɗaya sannan ki sanar da shi. But yanzun ya yi wuri." Ya faɗi yana fashe mata da dariya, ya yi waje abinsa. Mamaki ya bata, bata yi tunanin zai mata haka ba. Addu'a take yi na Allah ya tsare ta daga sharrinsa, duk da bata gane cewar da ya yi ta bari ya mai gaba ɗaya ba. Tun daga wannan lokaci suke wasan ɓoye da shi, da ya zo waje za ta bar wajen ko ta tafi tun kan ya zo. Wahala kuma kullum cikinsa take. Ba ya raguwa sai dai ya ƙaru, gaba ɗaya ta fige ta yi baƙi ta yi wani iri da ita. Makaranta kuwa tuni su Baffa suka hana ta zuwa sai 'ya'yansu. Dole ta haƙura don ta san ba ta da matallafi, yau ma kamar kullum. Zaune take a ɗakinta ta gama girki kenan ta shigo da nata tana ci. Kamar daga sama ta gansa a kanta tsaye yana mata wani shu'umin murmushi. Gabanta ne ya faɗi, da sauri ta miƙe ta ɗauki mayafi ta yafa a jikinta. Ganin yadda idonsa yake yawo a jikinta. Murmushi ya sakar mata ya matso inda take yana faɗin, "Haba 'yar bebina, me kuma na firgita haka? Ki daina wani tsoro na, ki saki jiki da ni. Zan zame miki gata na har abada." Ya ƙarasa faɗin haka yana isa gare ta tare da riƙe hannunta. Fusge hannunta ta yi ta ce, "Haba yaya Sadiq, wannan wani irin abu kake min haka? Kar fa ka manta ni ƙanwarka ce. Kai ma so kake na fara tsoronka kamar yadda nake tsoron 'yan gidan?" Ta faɗa hawaye na sulalowa daga idanunta. Murmushi ya ce, "Ko ɗaya abar ƙaunata. Ki yi haƙuri ki daina kuka, ba zan miki komai ba. Bari na je na samu su Baffa su fara maganar aurenmu kawai." Daga haka ya yi waje ta bi shi da idanu cike da mamaki. Gado ta faɗa ta saki wani marayan kuka na tausayin kanta. Yana fita bai zarce ko'ina ba sai wajen su Baffa, zaune suke a compound hira suke hankali kwance. Risinawa ya yi ya gaida su sannan ya ce, "Baffa, dama na zo ne akan maganar aurena da Amatullah. Tunda a wancan lokacin mahaifinta ya ƙi, ka ga yanzu da baya nan sai a yi hankali kwance ko?" Ya faɗa yana kallon mahaifin nasa, murmushi Baffa Jibo ya yi irin nasu na manya. Ya ce, "Zancenka haka yake, kar ka damu, ka sa a ranka kamar ka auri Amatullah ne. Ko wata ɗaya ba za ka yi ba za a ɗaura muku aure ku tare." Kansa ya sosa yana ‘yar dariya sannan ya musu sallama ya tafi cike da farin ciki. Nan su Baffa suka fara shirya yadda bikin zai wakana ba tare da sanin uwar gayya Amatullah ba. Yau ta kama Lahadi, da misalin ƙarfe 10 na dare kwance take tana bacci cikin kwanciyar hankali. Bayan ta gama ɗikar wankin su Anty Zee, ji ta yi kamar shigowar mutum. Da sauri ta miƙe ta kunna wuta, tsaye ta gan shi daga shi sai gajeren wando. Sai murmushi kawai yake mata. Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Yaya Sadiq, me ya haka za ka shigo min a wannan uban daren? Wannan sam bai dace ba wallahi." Bata ida rufe baki ba ya tura ta kan gadon ya bi bayanta ya danne ta. Zaro ido ta ce, "Don girman Allah yaya Sadiq ka yi haƙuri, kada ka cutar da ni. Ni fa ƙanwarka ce, don Allah." Bata ida ƙarasa maganar ba ya haɗe bakinsu waje guda, kissing ɗinta yake ba ji ba gani. Tuni ya fara ficewa a hayyacinsa, hannunsa kuwa duk inda ya kai nan yake taɓawa. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, amma hakan bai sa ya saurara mata ba. Tuni ya raba ta da komai na jikinta. Nan tsoronta ya ƙara hauhawa, ba yakushin da bata masa ba amma a banza. Sai mutsutsuka ta kawai yake, ji da ta zai amshi budurcinta wani ƙarfi ne ya zo mata, wanda bata san tana da shi ba, ta hankaɗa shi ya gwari da bango.
Ta kwasa a 60 ta shige toilet ta saka key. Numfashi take maidawa a wahalce. Towel ta samu ta ɗaura a jikinta, jikinta sai tsuma yake kamar mazari. Gaba ɗaya ta yi matuƙar tsorata, duk wata addu'a da ta zo bakinta yi kawai take, ba tare da ta san me take faɗi ba. A hankali ta fara samun sassauci a zuciyarta, sai yanzu wani kuka mai cin rai ya zo mata. Dukawa ta yi a wajen ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka mai ban tausayi, tana faɗin, ya Allah ka dube ni da idon rahama. Ka dubi halin da nake ciki, Allah ka kawo min ɗauki cikin lamurana. Rabbi ina buƙatar taimakonka. Ina buƙatar a taimaka min wanda zai cire ni daga wannan uƙubar da nake ciki. Ta kuma fashewa da kuka, Yaya Sadiq tunda ta ture shi ya bugu da bango, sai da ya ji ciwo a ƙeyarsa, haushi da tsanarta suka yi wa zuciyarsa ƙawanya. A fusace ya miƙe ya nufo toilet ɗin, yana turawa ya ji sa a gargame. Bugawa ya fara yi kamar zai ɓalla ƙofar, cikin fusata ya ce, wallahi in baki buɗe ƙofar nan ba ranki in baki buɗe ƙofar nan ba ranki in yayi dubu zai ɓaci, kuma ba zan faɗi abin da na yi niyya ba wallahi. Ke dan kin samu kamar ni zan raɓe ki har ki tsaya kina min wannan iskancin? Wallahi zan ci miki uba in baki buɗe ba. Amatullah da ke durƙushe jikin ƙofar ta yi hanzarin miƙewa cike da tsoro ta ƙara shigewa ciki. Ganin fa da gaske ne ba za ta buɗe ba, hakan ya sa ya sassauta muryar shi ya ce, haba 'yar Amatuna, maza zo ki buɗe min, babu abin da zan miki. Ni fa yayanki ne wanda yake matuƙar ji da ke, maza zo ki buɗe min. Haka ya yi ta mata daɗin baki amma a banza, don ko gezo ba ta yi ba. A fusace ya je ya sanya kayansa ya fita a ɗakin yana ƙwafa. Tsoro ne ya hana ta fitowa don a tunaninta har yanzu yana nan, hakan ya sa ta rakuɓewa a ƙasa. A haka har barci ɓarawo ya ɗauke ta. Washegari iyalan gidan sun fito karyawa. Ganin babu abin da aka girka ransu ya matuƙar ɓaci, ga shi kamar haɗin baki. Wata yunwa suke ji. A fusace Mama Marka ta nufi ɗakin Amatullah. Tana shiga ga mamaki sai ta ga ba Amatullah. Tunani ta ko tana toilet, hakan ya sa ta nufi toilet. Ɗan murɗawa ta yi a ƙulle, ƙwanƙwasawa ta fara yi da ƙarfi. Amatullah da ke kwance shane-shane a ƙasa. Ta yi firgigit ta miƙe ta fara rakuɓewa don duk a tunaninta Yaya Sadiq ne. Muryar Mama Marka ta ji tana faɗin, don ubanki yau rainin wayo ne ya hana ki fitowa ki ɗaura mana abin kari saboda ba ubanki Jamilu ba ne zai ci ko? Wallahi za ki fito ki same ni ne sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Sanyi ta ji a ranta saboda ta ji ba Yaya Sadiq ba ne, duk da ta san yau kuma kwananta ya ƙare, amma hakan bai dame ta ba akan na Yaya Sadiq. Wanka ta yi da ruwa mai zafi sannan ta ɗaura alwala, fitowa ta yi kamar ɓarauniya. Tana leƙe, da sauri ta nufi ƙofar ɗakin ta sa key sannan ta dawo ta shirya. Cikin atamfarta mai kyau ɗinkin riga da siket ta yi kyau abinta. Duk da ba kwalliya ta yi ba, sallah ta yi sannan ta yi hanzarin fita don tun tana sallah ta ji sai ƙara buga ƙofar ake. A falo ta samu duka 'yan gidan fuskar nan a ɗaure suna kallon ƙofar ɗakinta. Ji ta yi kamar ta koma ɗakinta da gudu saboda kallon da suke mata. Ya tsorata ta, babu yadda ta iya dole ta daure ta nufo cikin falon. Risinawa ta yi ta ce, ina kwananku? Wani kallo suka wurga mata, Mama Marka ce ta taso ta tsinke ta da wani mari. Ta ce, don ubanki me kika mayar da mu da za ki zo mana gaisuwar jam'u? Ba ma wannan ba, meye dalilin ki na ƙin yi mana abin kari? Cewar Mama Talatu, tana jifanta da wani banzan kallo. Mama Baraka ta ce, yanzu tunda ta fito ai sai ta je ta samar mana abin da za mu ci da wannan tsayuwar da take. Maza wuce ki mana abu mai sauƙi. Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye don yau Mama Baraka ta cece ta. Kicin ta shiga ta yi musu abu mai sauƙi don ita ma tana jin yunwa sosai. Ta ɗauki nata za ta shiga da shi, Mama Talatu ta tare ta ce, maza miƙo min abincin nan, ba ke ba cin abinci yau a gidan nan. Kamar yadda kika bar mu da yunwa ke ma haka za ki zauna da yunwa wallahi. Ta faɗa tana fuske kular hannunta. Kai Amatullah ta girgiza ta juya ta nufi ɗakinta. Kwanciya tai tana tunanin rayuwarta ta baya a lokacin mahaifanta suna da rai. Ba sa taɓa barinta ta zauna da yunwa, da roƙo da magiya za su yi ta mata kafin su samu ta ci abinci, sai ga shi yau ta rasa masu mata. Sai a sannan wasu hawaye masu zafi suka fara rige-rige a fuskarta. Haka ta wuni ranar bata ci komai ba. Duk da ita ta girka musu amma suna tsaye a kanta har sai ta gama sannan su ɗauka. Gaba ɗaya wurin ranar ta sake ramewa. Da daddare tana kwance Anty Zee ta shigo. Tana yatsuna ta tsaya a kansa ta ce, wai ki zo in ji Abba yana babban falo yana jiran ki yanzu. Saura ki tsaya feleƙe.
Tom ta ce mata ta miƙe tana jin jiri ta sanya hijabinta. Tana bin bango ta fita. Gaba ɗaya manyan gidan suna falo, rusunawa ta yi tana gaida su da ɗai-ɗai. Sannan ta kalli Baffa Jibo ta ce, "Baffa, ga ni, Anty Zee ta ce kana kirana." Murmushi ya ce, "I, ina kiran ki, ki tsaya ki saurare ni kamar yadda za ki saurari ubanki Jamilu." Yo ubanki Jamilu mana, don yadda za ki bi umarninsa haka za ki bi nawa. Saɓa wa umarnina tamkar kin saɓa wa umarnin ubanki Jamilu. Ato. Dama maganar aurenki da Sadiq ne, mun yanke nan da sati 3 za a ɗaura muku aure. Gabanta ne wani irin bugawa ya ba da sautin dam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.